بسم الله، الحمد لله الكريم المنان ذي الطول والإحسان، الذي نزل القرآن وعلمنا البيان، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine bidiyo na farko cikin jerin bidiyoyi insha Allah wanda za mu kawo muku na koyon karatun Alkur'ani da kuma karatun Larabci insha Allah a cikin wannan littafi mai suna Nurul Bayan na babban malami Muhammad Hassan Muhammad Tariq Sa'id. Insha Allah wannan littafi ina ɗauke da ɗumbin fa'idoji wanda kuma ƙaddara wanda zai fara karanta wannan littafi bai san ko da harafin farko ba daga cikin harafin ko baƙaƙen Larabci. Insha Allah matuƙar ya bi wannan bidiyo namu daki-daki wanda za mu fara kawo muku shi lokaci bayan lokaci, insha Allah cikin lokaci ƙanƙani zai kasance cikin waɗansu mutane waɗanda Allah zai baiwa na wato ainihin iya karanta kowanne irin karatu na Larabci da kuma uwa uba Alƙur'ani mai girma. Kasancewa wannan littafi ya tattara abubuwa masu yawan gaske da yawa, za mu samu mutum zai iya karanta Larabcin, ma'ana zai iya haɗa baƙin, amma da zarar an bashi Alƙur'ani ya karanta za ga akwai wasu gurare waɗanda ba zai iya karanta su daidai ba, saboda karatun Larabci ina ɗan bambanci da na Alƙur'ani mai girma. Akwai waɗansu abubuwa ko wasu harafai ko wasu ƙa'idoji waɗanda sun sha bamban da na Alƙur'ani da kuma na karanta Larabci. To wannan littafi insha Allah ya tattara dukkanin waɗannan hanyoyi guda biyu na Larabcin da kuma Alƙur'ani mai girma. Lallai wannan ba ƙaramin dacewa ba ne a ce kai ma ka sa kanka cikin ka ba da koda lokacin ka bai minti 5 ba kowane lokaci kana karanta ko kuma kana bibiyan mu, insha Allahu za ka kasance cikin mutanen da idan an ce su karanta abu ba buƙatuwar su ce a rubuta musu da Hausar boko ko kuma sai buƙaci cewa wannan ba za su iya rubuta shi da Larabci ba. Wannan littafi zai koya mana karatu da rubutu da abubuwa guda biyu, ɓangaren karatun Larabci da kuma Alƙur'ani mai girma. Lalle minal mu'sif da abin damuwa ko takaici a ce mutum ya shekara 15, 20 har zuwa 50, kuma za ka ga da zarar an buƙaci ya rubuta abu ko kuma ya karanta sai dai ya ɗauko, ko da Ƙur'ani ma zai karanta sai dai ya ɗauko wanda aka rubuta shi da wato ainihin Hausa, wanda kuma hakan abin takaici ne kana musulmi, kuma na Hausan ma da ce daidai suke rubutawa da ɗan sauƙin sauƙi. Lallai babu abin da ya fi dacewa a ce ka mai da hankalinka kamar yadda ka mai da hankali kake iya karanta kowane Turanci. To ya kamata a ce kai ma wajen da wannan shine addinin mu, kuma dukkanin wasu littattafai musamman uwa uba Alƙur'ani da Larabci aka saukar da shi. Lallai ina daga cikin abin da zaka ji daɗi kai ma a ce yau ka waye gari kana iya karanta dukkanin wani karatu na Larabci, uwa uba kuma a ce kana iya buɗe Alƙur'ani mai girma kana iya karantawa da kanka. Wannan littafi ya ɗauki abubuwa da dama wanda babba da yaro za su iya amfani da shi, ma'ana zai iya koya musu karatu cikin sauƙi, saboda ya ɗauki dukkanin wani usulubi ko salo wanda zai taimaka wa dukkanin wani ɗalibi na ilimi ko yaro ko babba. Misali tun daga yaro wanda ya fara daga shekara 3 zuwa shekara 6, insha Allahu in dai za mu bi wannan jerin bidiyoyi da za mu kawo muku na wannan littafi, insha Allahu cikin lokaci ƙanƙani za a ga an samu nasara mai ɗimbin yawa. Wannan littafi kamar yadda muka faɗa sunansa Nurul Bayan li Ta'limul Qira'a wa Tartil Qur'an Al-Karim, wato littafi ne na koyar da karatun Larabci da kuma Alƙur'ani da ƙa'idoji duk na da suke alaƙa da Alƙur'ani da Larabci gabaki ɗaya insha Allah. Kai dai kawai ya kasance sanda za mu fara karatun littafin ya kasance kai ma ka nemo littafin naka ta yadda za mu dinga bibiya duk sanda muka karanta kai ma ce akwai naka. Bayan mun karanta za ka yi ta bibiya kana saurara kana saurara har ka tabbatar da cewa ka zamto ka yi ilmami da dukkanin abin da ya zamto mun karanta a cikin darasin da muka karanta. Sannan wannan ke lallai kada ka bari lokaci ya ƙure maka ta yadda baka da damar da ka ce ko baka da lokaci ko abin da ya kama da haka. Lallai insha Allahu in dai muka bi wannan littafi daki-daki kamar yadda za mu fara karantawa, insha Allahu ne maka albishir, ne muku albishir, ne miki albishir, za ku kasance cikin mutanen da insha Allahu ba su da bambanci da waɗanda suka karanta asalin karatun Larabci, domin wannan littafi ya tattara dukkanin wani ɓangarori wanda zai sa mutum ya ƙware matuƙar ƙwarewa a yaren Larabci.
Kada ya kasance kawai kai iya abin da zaka iya karantawa shine ɓangaren da ya shafi Turanci, wanda kuma ga dan abin da aka halicce ka don ka bauta wa Allah, kuma bauta wa Allah nan dukkanin ilimin nan sun zo ne da yaren Larabci. Lallai babu abin da mutum zai kasance ya ji nishaɗi, ya ji daɗi, ya ji cewa ina iya karanta littafin Allah da kuma saƙon Allah Subhanahu wata'ala da dukkanin wasu ilimuka da suke da alaƙa da wannan addini namu mai girma. Lallai wannan shine kamar da muka faɗa, shine gabatarwa a cikin jerin bidiyoyin da za mu fara kawo muku na wannan littafi Nurul Bayan, wanda insha Allahu kamar yadda muka faɗa cike yake da fa'idoji masu tarin yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.